Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Yau na zo muku da wani application, ko in ce na zo in muku bayani akan wani ainihin application mai suna WPS. Mafi yawanci wannan application yana zuwa ne akan waya, wanda idan ka buɗe sabuwar waya za ka iya samun WPS, ko kuma idan kai ma wayanka restore za ka ga shi ya dawo wannan application, amma kuma za ka iya ɗauko shi a cikin Play Store. Za ku ga mafi yawanci akwai application da dama a ainihin wayoyinku, amma ba kowa ne ya san amfaninsu ba. To zan ci gaba da kawo muku bayanai dangane da wannan application da kuma yanda ake amfani da su. Yawwa, shi dai wannan application yana kamanceceniya, ko in ce duk ɗaya ne, duk na kamfanin Microsoft Office ne, wanda suka ƙirƙiri irin su Excel, Access da kuma Word Processing. Shi wannan application zai taimaka maka wajen kamar haɗa document, kana buƙatar yin document, kamar za ka yi rubutu ka maida shi PDF, ko kuma ka maida shi dai document, ko kuma ka yi gyaran rubutu, ko akwai wani project da kake buƙata ka rubuta, kamar ɗan makaranta ko ma'aikaci zai iya editing a ciki na rubutu, sannan ka yi gyare-gyare, ka yi printing ɗin shi kai tsaye ba tare da wani abu ba. Za ka yi rubutu, za ka yi drawing, sannan za ka yi table da sauransu duk a cikin shi. Duk abin da za ka yi a cikin word processing, shi ma wannan word processing nan dai kuka idan kuka kula WPS shine word processing, idan kuka kula Office kenan. To shi wannan application idan ka shiga ainihin Play Store za ka iya ɗauko shi a cikin Play Store idan ba shi a wayarka, shine WPS Office. Kun ga shi for Android, kun gani WPS, kun gani Office PDF Word. Shi idan image kake son kai za ka yi, lafiya lau ne, already ina da shi, zan iya displaying ɗin shi kamar yadda ainihin kuke gani. Ga nan ya buɗe min. To idan ya buɗe ma, wannan da ayyukan da na yi da shi ne da yake ina amfani da shi wajen ƙirƙirar wasu abubuwan. To idan kana son amfani da shi, ga inda aka rubuta create nan gurin, in kana buƙatar new document kenan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, ya za ka yi aiki da shi? Kana son document ne ko PPT ko kuma XLV, sorry, XLS, sai kuma PDF kai tsaye in kana buƙata. Idan kuma kana buƙatar text ne normal, gashi. To ni zan yi amfani da document ne misali. To zai baka irin waɗannan abubuwan nan, waɗanda suka yi amfani da shi ne, wanda idan kana buƙata za ka iya, idan kai senior ne, ma'ana ka ƙware da amfani da Word, to za ka iya amfani da shi simple kai tsaye. Za ka iya zaɓa duk wanda kake buƙata, sai ka yi ainihin amfani da shi, ka ci gaba da editing, ka gyaggyara abin da za ka gyara a jikin shi. Wannan kenan. To ni da mu da yake gaskiya farko ne za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da blank document. Daga sama za ku ga inda aka rubuta blank document nan gurin, sai ku taɓa. Idan kuka taɓa blank document zai ainihin buɗe muku. Wannan application ɗin suna da muhimmanci sosai a ainihin wayarka. Yanda za ka yi amfani da shi, misali bara in yi rubutu a cikin shi. In za ka yi rubutu, ga nan kana taɓawa a kan faifai, za ku ga ya rubuto muku yanda za ku yi rubutu. Misali sai in ce "Hello ladies and" har zuwa ƙarshe dai in za ka yi rubutu. To abin da za ka yi nan shine da ka ɗora yatsanka saman rubutun, kun gani, zai baka dama. To me za ka yi? Za ka yi highlighting ɗin shi ne ko ya za ka yi? Za ka danne haka. In ka danne zai baka dama, sai ka yi selecting ɗin word ɗin da kake buƙata ka yi aiki kan shi. Yanzu wannan hello ɗin shi nake son in gyara. Zan taɓa ga inda aka rubuta select nan gurin in shi kaɗai nake so. Idan kuma duka nake so, zan ce all. Zan danna in ce all misali, kun ga an mun highlighting ɗinsu gaba ɗaya. Idan kuma kaɗan nake so, wannan hello ɗin zan danna, da na danne zai bani, sai in ce select kawai, zai yi min selecting ɗin iya all ɗin. To sai in ce ina buƙatar in canza Mai wannan, ga nan ina son in sa mai kamar italic. Ai duk wanda ya yi amfani da Word zai iya amfani da wannan, kawai dai ɗan ƙarin bayani ne. Ga inda aka ce wannan italic, ai ga title nan gurin, ga rage mai girma, ga kuma ai ga ƙara mai girma, ga rage mai girma rubutun, ga kuma inda aka ce bold nan gurin. Akwai bold, kamar idan kana buƙatar ka ɗan ƙara mai kauri. Kun gani, idan na taɓa, kun ga na mai da shi bold, na ƙara mai kauri. Wannan kenan. Ga kuma colour, in zan sa mai colour, zan iya in sa mai colour kamar yadda kuke gani. Wannan kenan. Ga kuma in ina buƙatar in sa mai kamar bullet, ga bullet nan gurin, ga center, ga left, ga kuma wannan shine center, na dawo da shi tsakiya gaba ɗaya misali. To ba center nake so in sa mai ba, na son in dawo da shi a ainifin inda yake. To in colour nake buƙata in sa mai, akwai gurin colour, akwai kuma inda za ka sa mai abin da ake ce ma ga nan da suna ana akwai underline ma, duk za ka iya yi, duk gasu nan dai. In dai ka yi amfani da Word, za ka iya ainifin amfani da shi. Ga center, ga kuma left, ga right, ga inda zan sa mai numbering. Ga nan na yi numbering ɗin shi, na cire numbering ɗin. Ga kuma inda zan yi sama da shi, in yi ƙasa da shi. Duk yanda nake so zan yi amfani da wannan Word, duk inda nake so ga shi. Akwai kuma inda ake ce ma ai zan yi saving document ɗin ne. Yanzu misali, kun ga wannan na sa mai bold. To ina buƙatar in sa, bari in yi highlighting ɗin shi. Dole sai ka yi highlighting kamar yadda kake amfani da kwamfuta wajen gyare-gyare, haka shi ma za ka yi ainifin amfani da shi. Wannan kenan. Akwai abubuwan da ya kamata a ce na nuna muku sosai da sosai, to amma yanayin bidiyon ban son yayi tsayi sosai. Ga nan duk abin da zan yi, ga shi nan zan shiga in yi. In table zan yi, ga gurin da zan yi table nan gurin. Kun gani, zan zaɓi ya nake son in yi table ɗina. Wannan kenan. Duk a nan za ku tsara, ga center, ga bold, colour, komi da komi za ka yi da shi wannan Word ɗin ba tare da wani abu ba. Akwai kuma sentence case, akwai kuma alignment, akwai abubuwa da dama dai duk za ka yi dai abin da dai kun gani. Akwai colour, yanzu ina buƙata zan iya sa mai kala. Wannan kenan, nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar following nan, ga alamar subscribe, ga kuma sharing, ga liking, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.